الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, muna roƙon Allah Ubangiji ya yi ma wannan zama namu albarka, inda muka ga farkon shi mu ga ƙarshen shi lafiya. Sakamakon sanarwa da aka yi ta yi a kafafen yada labaru da kuma posta-posta da masallatai dangane da wannan lecture da za a yi a yau, alhamdulillah, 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 Allah ya kawo mana wanda zai mana wannan lecture. Taken lecture dai rayuwan kabari. Duk abin da muke jira a yanzu, da an ce mutum Allah ya ɗauki ransa, da ƙyar ya yi awa 1 a gidansu, za a shirya shi, a yi komai, a fidda shi, a kai shi kabari. Ya zaman kabarin yake, ya rayuwan kabarin yake, kafin kuma a ce gobe kiyama an fita daga kabarin, an tantance masauki, ko aljanna ko wuta. Allah Ubangiji ya sa mu shiga da sa'a. Mai mana lecture dai, kamar yadda muka ta sanarwa, ɗan uwa ne, malami, da'iya, wanda ni tun sani na da shi aikin da'awa yake da lekcoci. Malam dai ga bayanin shi kamar haka: sunan shi Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. An haifi malam ranar 12 ga watan Mai shekara ta 1978 a jiharsa ta Bauchi, a ƙaramar hukumar Shira a Najeriya. Malam dai alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya azurta shi da iyali da kuma yara. Ɓangarorin karatuttukan malam, ya yi Central Primary School a Disina shekara ta 1984 zuwa 1989. Ya yi School for Arabic and Islamic Studies Bauchi a shekara ta 1990 zuwa 1995. Ya yi College for Legal and Islamic Studies Misau shekara ta 1996 zuwa 1998. Allah Ubangiji ya masa arziki da zuwa jami'ar Madina, Islamic University Madina da take Saudi Arabia, daga shekara ta 1999 zuwa 2003. Har ila yau dai ya ƙara zama a Madinan daga wannan shekara ta 2003 zuwa 2005. Ya zo ya yi University of Jos a shekara ta 2006 zuwa 2009. Kuma ya zo ya yi Usman Danfodiyo University shekara ta 2010 zuwa 2014. Ina ji a University of Jos kai masters ko malam? Sannan kuma a University ta Sokoto malam ya yi PhD ɗin shi, yanzu dakta ne, alhamdulillah. Malam yana da PhD a interreligious studies, yana da masters a religious studies, yana da PGD a Islamic political science, yana da BA a science of hadith, kulliyatul hadith ya karanta a jami'a, yana da diploma in sharia and civil law, ya yi Islamic secondary school leaving certificate da primary school leaving certificate. Ɓangarorin ƙwarewan malam da ayyukan da ya yi, yanzu shine chief imam na Masjidu Rahama a Bauchi, director general na Sunna Satellite TV. Duk wanda yake ganin Sunna TV to shine shugabanta a Najeriya, alhamdulillah. Shine chairman na Sunna Global Media, consultant ne a National Facilitating Team, sannan National Primary Health Care and Development Agency. Mukamin malam suna da yawa matuƙa. A'a. To shi kenan. Malam ya hana sauran. To alhamdulillahi, malam yana da award award gaskiya, yana da tafiye-tafiye na lekcoci, yana da tafiye-tafiye na karatuttuka, yana da majalisai daban-daban.
Sannan kuma shine ke gudanar da Sunna TV, alhamdulillah. Wannan dai a takaicen takaicewa shine malami ɗan uwa wanda zai mana wannan lecture. Da fata Allah Ubangiji ya yi albarka, ya sanya mu cikin masu natsuwa. Don Allah ‘yan uwa masu wayoyi sai su taimaka su kashe, ba ta da ɓata lokaci ba. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 25 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na 1441, da hakan ya yi daidai da 23 ga watan 11 shekara ta 2019. Na ga Malam Salihu mai kwanan wata yana kallo na, ban sani ba ko na yi kuskure. A gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan alfarma da aka mun na cewa in zo in faɗi wani abu, domin duk wanda aka gayyace shi ya zo ya yi wa'azi, alfarma aka masa, ƙofa aka buɗa masa na ya samu lada, ƙofa aka buɗa masa na ya samu alheri. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa addalu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya gwada wa mutane wani abin alheri za a ringa rubuta masa ladan kamar shi yayi. Kaga a ce a baka dama ka yi magana da ɗimbin mutane, wani ya ji ya ɗauka, a ce kuma kai ma za a baka duk abin da kowa yi, ba ƙaramar alfarma aka maka ba. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya duk abin da za mu faɗa da abin da za mu yi, za mu yi ne don neman yardarsa, don ba wai karatu ko karantarwa ba. Mutum manufarsa ita Allah subhanahu wa ta'ala ke dubawa akan karatun. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man talaba al-ilma li yumariya bihi al-ulama aw li yubahiya bihi as-sufaha aw li yusrifa wujuha an-nas ilayhi adkhalahu Allahu an-nar. Duk wanda ya nemi ilimi ko ya karantar kawai dan dai ya burge gama garin mutane, ya yi jayayya da malamai, ya sa mutane hankalinsu ya dawo kansa, Allah ya yi alkawarin shigar da shi wuta. A cikin abin da Ibn Hibban ya rawaita daga Abu Hurairah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man talaba al-ilma mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyanala bihi 'ardan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-jannati yawm al-qiyamah. Wanda ya nemi ilimin da ake neman lahira da shi, shi sai ya nemi duniya da shi, ranar gobe kiyama ƙanshin aljanna ma ba zai ji ba. Shi yasa kun ga malamin malamai mai koyar da malamai, Imam Zannuji, marubucin littafin Ta'alimul Muta'allim ala tariqi ta'allum, yake cewa wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wasan. Malamin da bai aiki da karatunsa ba, ranar gobe kiyama sai an babbaka shi a wuta gabanin a azabtar da masu bautar gumaka ma. Akwai hadisi cikin Bukhari da ya yi nuni zuwa ga wani abu da ya kama da haka. Abu na farko, ina godiya wa malamina Malam Tukur. Daga jin shekaru na kun sani yaro ne, ba sai na ƙara maimaitawa ba, duka ban wuce shekara 41 a duniya ba. Kuma malam tun gabanin na je Madina bayan kammala secondary din mu, lokacin shi ya kammala gwagwarmayarsa ta Madina har ya dawo, su ne shine jagoran harkar da'awa a wancan lokaci na wata daga cikin ƙungiyoyin musulunci da suke yada Harkar da'awa a nan Najeriya, suke zuwa suke mana horarwa ta hanyar yadda za mu nemi ilimi tsawon shekara 4. Yana mun haka, yana mana haka gabanin ma ni in tafi Jami'ar Musulunci ta Madina. To ni gaskiya ba wai amsa taro gayyata ne ba, umarnin malam da ya ce in zo na zo, saboda abin da aka karantar da mu na duk wanda yake malaminka hakika yana da matsayi na kololuwa na har abada a kanka. Kuma an kana so iliminka ya yi albarka, dole ya zamto cewa ka ringa ba wa malamanka darajarsu da matsayinsu da kima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Taken abin da aka ce ne magana a kansa shine rayuwar kabari. Zance akan rayuwar kabari zance ne mai yawa. Duk abin da za mu ɗan taɓa a cikin wannan gajeruwar lacca wacce ba za ta wuce awa 1 da wani abu ba, bai wuce kawai mu taɓa abin da Larabawa ke cewa ru'usu aqlam. Galibi kanin labaran za mu ji, amma hakikanin rayuwar kabari sai wanda ya je ya gani. Zan fara da me ake cewa kabari. Kabari shine wata maɓoya da shari'a ta tsara cewa idan mutum ya mutu ana so a ajiye gawarsa a gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya karantar da tsarin kabari guda biyu: akwai shakku, akwai lahadu. Shakku shine mai ciki da falo, lahadu shine kabari amma mai loto. Farko labari akan abin da zai faru a cikin kabarin. Aƙidar mu ta Ahlus sunna wacce ke da goyon baya Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar da cewa tun daga nan ne mutum zai fara ɗanɗanar makomarsa, yala aljanna wa yala wuta, domin gidajen biyu kenan a lahira. To tun daga lokacin za ka fara iya gane cewa juma'ar da za ta yi kyau tun daga Larabar ake gane ta. To Larabar ita ce kabari. Duk da yake cewa an samu wasu daga cikin ƙungiyoyin da suke jingina kansu zuwa ga musulunci waɗanda suka musanta cewa babu azabar kabari, kawai a hankalinsu ne ya ba su cewa ba zai yiwu ba, kawai babu wani abin da zai faru a kabari. Sun kore ba tare da madogara mai ƙarfi a Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. A cikin Alkur'ani Allah ya ba mu labarai da yawa wanda suka tabbatar da samuwar azabar kabari. Allah ya yi magana akan mutanen Fir'auna. Allah ya ce za a ringa bujiro musu da wuta safa da yamma. Sai kuma Allah ya ci gaba da cewa ranar gobe kiyama kuma za a ce a shigar da mutanen Fir'auna mafi tsananin azaba. Kaga sai Allah ya raba azabar guda biyu, wacce za a fara musu tun suna kabari da kuma wacce za su ɗanɗana ranar gobe kiyama. Sannan a cikin wani guri a Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Waɗanda sun kai imani sun kai aiki mai kyau, Allah zai tabbatar da su kan wato tabbataccen zance. Allah zai sanya harshen su ya dace da tabbataccen zance a nan duniya da kuma a lahira. Alƙur'ani cike yake da irin waɗannan zantuka, duk da yake cewa bai kira sunan kabari kai tsaye ba. Shi ya ma a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar idan an binne mamaci ba sai a juya kamar an binne jaki ba. Yakan ce wa sahabbai, istaghfiru li akhikum wa salu lahu al-tathbita fa innahu al-ana yus'al. Ku roƙa wa ɗan uwanku gafara, ku roƙa masa Allah ya sa ya dace da tambayoyin da za a masa, fa innahu al'ana yus'al, domin yanzu haka in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ana tambayarsa. Akwai hadisai masu ɗimbin yawa. Mafi shaharar hadisi hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari, ko hadisin Abdullahi dan Umar cikin Sunan Tirmidhi, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan kuka binne ɗaya daga cikinku, ja'ahu malakani aswadani azraqani yuqalu li ahadihima al-munkar wa lil akhari nakir fayuq'idanihi wa yas'alanihi man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyyuka. فأما المؤمن فيقول ربي الله ونبي محمد وديني الإسلام.
Wa amma al-kafiru aw al-munafiqu fa yaqulu ah ah ah, la daraitu wa la talaitu, sami'tu an-nasa yaqulunaha fa qultuha. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan aka binne ɗaya daga cikinku, bayan mutane sun juya, ja'ahu malakani, wasu mala'iku guda biyu za su zo masa, aswadani, ga su baƙaƙe-baƙaƙe, azraƙani, koraye-koraye, ahmarani, jajaye-jajaye, masu gaurayen halitta da ban tsoro. Yuqalu li ahadihim al-munkar, sunan ɗaya daga cikin su Munkar, walil akhari Nakir, sunan ɗayan kuma Nakir. Fa yuq'idanihi, sai su sake zaunar da shi. Fa yas'alanihi, su tambaye shi, man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Wa ma dinuka, menene addininka? Wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Wa man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Wane ne annabinka? Wa ma dinuka, menene addininka? Mumini sai ce, Ubangiji na Allah, annabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallama, addini na Musulunci. Amma kafiri ko munafiki ko musulmi mai sabo sai ya yi ihu ya ce a, kamar ya ce wayyo wayyo wayyo, ni dai na ji mutane suna cewa, ni ma na ce, ban gane ba, ban iya faɗa ba, ban iya karantawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa sai Allah ya umarce su su buge shi da wata irin guduma ta ƙarfe wanda sai ya ƙara nutsewa cikin ƙasa, ya nutse inda mutane ba su tona ba. Idan ya sake bulluƙowa ya burtso, sai kuma ɓangaren kabarinsa na dama da na hagu su haɗu su matse shi, sai kashin haƙarƙarinsa ya saba da juna. Wannan ɗaya daga cikin dalilai da ke tabbatar da samuwar kabari a shari'ar Musulunci a fahimta ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi ya saka ma kusan dukkan malaman Musulunci sun amince da samuwar kabari, in banda 'yan Mu'tazila da wasu daga cikin wanda su suna ɗauko addini ne da hankalinsu, ba daga Ƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin lamiyarsa a baitukan ƙarshe sai yake cewa ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل، هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيلهم فموفق وإن ابتدعت فما عليك مؤول. Yace ولكل حي عاقل في قبره, kowane mutum wanda yake ya rayu a nan duniya mai hankali, wanda hukunce-hukuncen shari'a ta hau kansa, za a tambaye shi, za a kwatanta masa aikinsa, za a masa tambayar kabari. Sai ce haza atiqadu Shafi'i wa Malikin, wannan shine ra'ayin Imam Malik, shine ra'ayin Imam Shafi'i, shine ra'ayin Imam Abu Hanifa, shine ra'ayin Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Shaibani. Ya ce wannan wanda ya bi wannan turba ya bi mai kyakkiyar turba, wanda kuma ya karkace to ba mai turo shi, ya ɓata da kansa, ya taɓe, ya halaka. ‘Yan uwana, gabanin mu je zuwa cikin zancen, dole mu rarrabe tsakanin abin da ake cewa fitinar kabari da azabar kabari da ni'imar kabari. Dukansu abubuwan wasu abubuwa ne da za su faru a cikin kabari, domin duk mutumin da ya mutu to fa shi daga lokacin kiyamarsa ta tsaya, domin tun daga lokacin da mala'iku za su zo maka don su ɗauki ranka za ka iya gane makomarka. Nassoshin Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah sun tabbatar cewa wanda zai samu kyakkyawar makoma ko dai ya cika da la ilaha illallah. A cikin hadisi Manzon Allah ke cewa man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda zancensa na ƙarshe ya zamto shine la ilaha illallah ya shiga aljanna. Har Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu alamomi da mutum zai iya gane wanda ya kyakkyawar cikawa, kamar yadda Manzon Allah ce almu'minu yamutu bi araqil jabin, mumini yana mutuwa ne da gumi a goshinsa, yana mutuwa da gumin goshi, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Qur'ani ya tabbatar Akwai mala'ikun da za su masa bishara. Har wasu daga cikin malamai suke cewa faɗin da Allah ya yi wannazi'ati gharqa wannashitati nashta, Allah yana rantsewa da mala'ikun da suke zuwa ɗaukar ran mutane ne, waɗancan wanda masu ɗaukar ran mumini, waɗansu wasu kuma masu ɗaukar ran waɗanda ba mumini ba. Muhallin shahid bayan Allah shine azabar kabari tabbataccen abu ne. Abin da ake cewa fitinar kabari shine waɗannan tambayoyi da za a yi wa mutum, tambayoyi guda uku masu matuƙar sauƙi, wanda ɗanka ko jikanka ko yaron da ke islamiyya a unguwarku ko a gidanka zai iya amsawa. Waye bai san ubangijinsa Allah ba ne ba? Waye bai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabi ba? Waye bai san sunan addinin da yake bi musulunci ba? To amma yanda ke gagarar shine idan ya zamto baka rayu akan addini ba, tambayoyin nan masu sauƙi ba za ka iya amsawa ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almar'u yamutu ala ma asha wa yub'athu ala ma mata. Mutum yana mutuwa ne kan abin da ya rayu a kai, sannan kuma ana ta da shi kan abin da ya mutu a kai ne. In dai baka yi rayuwa irin ta la ilaha illallah ba, rayuwar Muhammadun Rasulullahi, kana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya cikin abin da ya umarta, kana gaskata manzon Allah cikin abin da ya labarta, kana yin ibadar ka irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsara, kana hannuwa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ko ka yi ƙoƙarin iya ko ka yi ƙoƙarin mutuwa da kalmar shahada ba za ka mutu ba, ko an maka tambaya akan kabari ba za ka iya amsawa ba. In ana zuwa gidanka ana koyar da kai da iyalinka tambayar kabari, in za a shekarar 1000 ana yi, duk ba zai amfane ka ba. Rayuwarka ita ce za ta baka satar amsar iya amsa tambayoyin da mala'iku za su maka ranar gobe kiyama a kabari. Domin kamar da malamai suke cewa man mata qamat qiyamatuhu, duk mutumin da ya mutu to fa shi daga mutuwarsa alƙiyamarsa ta fara. Domin a rayuwar kabari ko hayatul barzakh ita ma nau'i ne na kiyama. To amma akwai ranar ƙarshe wacce ake taruwa, yawmut taghabun, zalika yawmul jam'i, yawmut taghabuni, yawmul qiyama, yawmul akhir. To azabar kabari, wannan fitinar kabari ita ne tambayoyin da za a yi wa mutum guda uku nan. Azabar kabari kuma shine ɗanɗanan azaba da ake ɗanɗana wa wanda ya mutu yana kafiri ko munafiki ko mumini mai saɓo, tun yana kan kabarinsa, da wahalar da shi da mala'iku za su yi, da yadda za a dinga kwararo masa da wuta, da yadda abubuwan da ya yi munana za su dinga bijiro masa, suna zuwa suna taya shi hira a kabarinsa. Wannan shine abin da ake kira da azabar kabari. A hannu guda kuma a ni'imar kabari shine a ni'imar da za ka ɗanɗana ko romo ko lagwadan ɗanɗanan aljanna da za ka fara kurɓa tun gabanin aje gobe kiyama, da abin da zai ringa bujuro maka a kabarurrukanka na jin daɗi, kamar da zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ran muminai Allah madaukakin sarki yakan rataya su ne a jikin wani abu kamar tsuntsu ko a jikin tsuntsu, su je a makala su a jikin wasu fitilu a jikin aljanna. Gashi nan dai gashi jikin na kabari, amma kuma ran yana ɗanɗanan abin da ake ɗanɗana a cikin aljanna. Wannan shi ake cewa azabar kabari da kuma ni'imar kabari. Abin da ya fi muhimmanci ba labarin kabarin ba, tun da mu muna raye, Allah Maɗaukakin sarki ya mana sauran baiwa, Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'imar da za mu iya gyarawa, za mu iya wato fasa barin abin da muke yi na kurakurai waɗanda su ne za su iya kai mu zuwa ga azabar kabari. Zan taɓa gaba guda biyu, abubuwan da ke jawo azabar kabari da kuma abubuwan da suke sa mutum ba zai ɗanɗani azabar kabari ba sai dai ya ɗanɗani ni'imar kabari. Daga nan sai mu je hadisan da suke bayani akan yanda ake azaba ɗin a kabari. Duk da yake cewa a cikin waɗannan hadisan ma za mu ji wani ɓangare na yanda ake azaba ɗin a kabari.
Wato a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai bayanai da yawa da abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata waɗanda suke jawo wa mutum azabar kabari. Duk da yake cewa a dunkule, duk wani zunubi, duk wani saɓo, duk wani rashin yi wa Allah biyayya yana jawo wa mutum azabar kabari. Domin abin da ka shuka shine za ka fara girba tun kana cikin kabarinka. To amma ko da a cikin nau'ukan saɓo akwai wasu abubuwa waɗanda su suka fi jawo wa mutum azabar kabari, waɗanda su ne kamar haka. Farko, yin fitsari ba tsantsamewa. Mutum babu ruwansa shi, kamar yadda kun ga tsarin zamananci ne yanzu bai damu da tsarin tsantsamewa yadda ake so a ringa tsantsamewa idan mutum ya yi fitsari ba. Karantarwar musulunci shine idan mutum ya yi fitsari ana so ya tabbata ya gama tsantsamewa gabanin ma ya yi tsarki ko na ruwa ko na dutse. To a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Imam Bukhari ya rawaita da wani ma wanda ba Bukhari ba cikin malaman hadisi sun ambata a cewa manzon Allah wata rana zai je wani guri, sai ya wuce wasu tsoffin kabarurruka guda biyu, tsoffin kabarurruka guda biyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a kansu, ya ce wa innahuma la yu'adzaban, yanzu nan waɗannan kabarurruka guda biyu ana azabtar da su. Wa ma yu'adzabani fi kabir, amma abin da ya jawo ake musu azaba a ganin ku ba zai zamto wani babban abu ba, amma a gurin Allah wa tahsabunahu hayyin wa huwa indallahi azim, a gurin ku ne ba komai ba, amma a gurin Allah mai girma ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗaya daga cikin su fakana yamshi bin namima, yana yawo da annamimanci. Annamimanci shine ɗaukar maganar wasu ka kai ma wasu da niyyar ɓata tsakani. Amma dan na ɗauki wani zance da malami na Malam Tukur yayi mai kyau ya faɗa na alheri akan wani, sai na je na faɗa ma wasu cewa ga shaidar da malam ya faɗa akan wancan, za a ce na yi annamimanci? Amma idan na ɗauko wani zance na ka faɗa wa malam, ko na ɗauki na malam ko na wani aka kai ma wasu da niyyar haɗa guri, sunan wannan annamimanci. Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani ce wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'il lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da zalika zanim. Ku duba inda Allah subhanahu wataala ya soke shi, ya aibata mai irin wannan hali. To a cikin hadisi manzo Allah cewa wa amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namimati. Manzo Allah ce amma ɗayan fa kana la yastanzihu min an-nawm min al-bawl. A wata ruwaya fa kana la yastatiru min al-bawl, bai ya kasance baya damuwa da in yayi fitsari ya tsantsame. A ruwayan Imam Daraqutni cikin Sunan, Malam Albani ya inganta ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa istanzihu minan nawmi fa inna amata azab al-qabr minhu. Ku yi ƙoƙarin ku ga kuna tsantsamewa sosai, ba wai ku jagwalgwala kawai ku zuba ruwa ku yi gaba ba daga fitsari, domin mafiya yawan abin da ke jawo wa mutane a azabtar da su a kabari daga wannan ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da shi a wata ruwaya wacce ba ta cikin Bukhari da Muslim ba, amma dai ruwaya ce ingantacciya, Imamu Ahmad ya ambace ta cikin Musnad, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ammal akharu fa yu'adhabu fil ghiba. Amma ɗaya daga cikin waɗancan ya kasance ana azabtar da shi ne saboda giba. Me giba? Giba ita ce mutum ya faɗi abin da yake na cin zarafi, na cin mutunci, na ɓatanci akan ɗan uwansa musulmi, ko da ba ɗauka ya yi daga zancen wani ya kai wani ba, a'a, shi ɗin ya faɗa. Har a cikin hadisi manzon Allah sahabbai suka ce ya Rasulullah, to in a gabansa ne kuma yana da abin da ya kamata a faɗa ɗin, abin da ake faɗa ɗin a kansa gaskiya ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa in ka yi haka ka Keta alfarmarsa ne, ka ci mutuncinsa ne, wanda Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani ya faɗa cewa ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Sai ya kwatanta mai giba da mutumin da zai iya cin naman ɗan uwansa musulmi ɗanye. In wannan za a ce masa maye abin kyama, to mai giba shine ya fi zamtowa ya zamto abin kyama a mahanga ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke sa azabar kabari ta mamaye mutum, Allah ya azabtar da shi, akwai ƙarya. Ƙarya, ƙarya shine ka faɗi abin da ba haka yake ba. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ƙarya koda da wasa ne. Manzon Allah ya ce na amincewa mutum samun gida a tsakiyar aljanna ga mutumin da ya bar ƙarya koda da wasa ne, da mutumin da ya bar ƙarya koda da wasa ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin hadisi wanda malamai suka kafa dalili da shi, shine hadisi wanda ya fi fitowa fili a cikin dukkan hadisan da suka yi magana akan azabar kabari, a hadisin Samuratu ibn Jundub wanda Imam Bukhari ya ba da labari a kansa, da shi da irin wasunsa na hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wuta da aljanna. Duka malamai suna cewa ma'anar wannan abun, tunda ba a je lahiran an shiga wutan ba, ba a mata da alkiyaman ba, balle a shigar da wasu wutan, ma'anar wannan abin shine masu irin wannan hali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman wanda ya gani a mafarki, ana musu azaba ne a cikin kabarurrukansu. Allah maɗaukakin sarki ya gwada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama halin da suke ciki na bone da ni'yasu da tashin hankali. To a cikin hadisin Samuratu ibn Jundub wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Bukhari ya rawaice shi, wata rana manzon Allah bayan sallar asubahi, kamar ɗabi'a ya ce dama ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani lokaci idan ya idar da sallar asubahi yakan tambaya cewa cikin ku jiya da daddare wane ne yayi mafarki? Idan akwai wanda ya yi, sai ya faɗa wa manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara ko ya yi ƙarin bayani kan mafarkin da wani ya gani. Za mu iya fahimtar haka a kiran sallah, dalilin samun sa a mafarki ne. Abdullahi ibn Zaid ibn Abdurrabbihi ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mafarki cewa ga yadda ake kiran sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar. Ya ce sai manzo a wannan rana sai ba wanda ya ce ya ga wani abu a mafarkinsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ku ba ku gani ba, ni ga abin da na gani. Na ga kamar wasu mala'iku guda biyu sun zo sun kama hannuna sun tafi da ni, sun ja ni, sai aka je da ni zuwa gurin wasu mutane da ake azabtar da su. Na farko daga cikinsu, a cikin hadisin Samuratu ibn Jundub, sai ya ce kana yamshi bin namimati na fi fantalaqna fataina ala rajulin mustaliqin mustalqin liqafahu wa idha akharu qa'imun alayhi bikalubin min hadid fa idha huwa ya'ti ahad shaqqi wajhihi fayusharshiru shidqahu ila qafaa wa minkhira wa mankhirahu ila qafaa wa aynayhi ila qafaa. قال النبي صلى الله عليه وسلم سبحان الله. قال إنه الرجل يغدو من بيته فيكذب كذبة تبلغ الآفاق. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mala'ikun suka kai ni wani guri, sai na ga wasu mutane, na ga wani mutumi haka kamar an rataye shi ta ƙafa, an sako kansa ta ƙasa. Sannan kuma na ga wani mutumi shi yana tsaye yana riƙe da wani abu kamar ƙugiya, sai ya kama daga fatar bakinsa nan haka leɓensa, in ya ja ta sai ya keta ta, ta kai ƙarshen kansa. Sai ya kama hancinsa ɓangare guda, sai ya keta shi sai ya kai ƙarshensa. Sai ya kama idanunsa ya keta shi har ya kai ƙarshensa. Sai ya sake dawowa ta ɓangaren sa na hagu, sai ya sake yi masa irin haka. Sai na ce subhanallah, Menene wannan? Tsarki ya tabbata wa Allah. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke faɗa in ya ga wani abu ya razana shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, sai mala'ikan da ya tafi da ni yake ce mun, wannan shine innahu ar-rajulu yaghdu bi fi min baitihi fayakdhibu kadhibatan tablughu al-afaq. Yace shine irin mutumin da irin waɗannan su ne mutumin da zai zauna a gidansa haka kawai sai ya ƙirƙiri ƙarya ya sake ta, ta yi ta tafiya sai ta kai sasanni mai yawa. A wannan zamanin musamman na Twitter ne ko kaza ne ko kaza ne, manzo Allah ce in kai ka tablugul afaq. Mai irin wannan a wancan lokaci babu talabishin, babu waya, babu amsa kowa, babu abin da zai iya kaiwa a gurare da nisa. Kai ka ce wannan hadisin kamar ma dan mu yan wannan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi. Saboda haka wanda yake da hankali, yake da nutsuwa, ya kamata ya bi a hankali. Ƙarya musiba ce. Masifar ita ne idan ka fara ta baka iya dainawa. Shi maƙaryaci in yayi ƙarya ɗaya sai kuma yayi wasu ƙarairayi don ya kare wannan ƙaryar, wai don kada a gano ƙaryarsa, don a ce gaskiya ce. In ya fara da haka, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa innar rajula la yakdhibu fa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kazzaban. In ya fara ƙarya sai ga komai ma ba zai iya ba sai yayi ƙarya, har sai ƙarshe ya dawo babban maƙaryaci a gurin Allah. Saboda haka ƙarya yana daga cikin manya-manyan abubuwa da ke jawo mutum azabar kabari, kamar yadda malaman musulunci suka nassanta. Abu na biyu shine kaulacewa Alƙur'ani. Na san ko shashaji cewa mutum ya haddace wani abu na Alƙur'ani, ya bari abin da ya haddace din ya gudu ya ƙwace, laifi ne. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku tattara karatunku na Alƙur'ani ku kiyaye shi, domin ya fi saurin guduwa sama da guduwar da raƙuma ke yi ta fincike daga jikin turken da aka yi mata. Saboda haka dole wanda yake karatun Alƙur'ani sai da muraja'a, sai da muzakara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari a wannan tafiya da ya cikin hadisin Samurah bin Jundub. Duka hadisin ne na gutsura mana shine kamar haka. Yace ataina ala akhara qa'imun alaihi bi sakhratin wa idha huwa yahwi bi sakhrati li ra'sihi fayasla'u ra'sahu faqal wa amma ar-rajulu alladhi ataita alayhi yuthla'u ra'suhu bil hajri fa innahu ar-rajulu ya'khudhu al-qur'ana fayarfudahu wa yanamu an as-salati al-maktuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce sai aka kai ni gurin wani mutumin wanda kuma shi yana kwance haka, ga wani kuma a tsaye a kansa da gungumen dutse yana buga masa aka, sai ya ragwargwaza wannan dutse kan nasa, kan nasa ya gwargwaje, sa'an nan ya sake haɗewa, ya sake buga masa ya ragwargwaje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce wannan fa kuma shi mai wane ne? Sai aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine mutumin da zai haddace wani abu na Alkur'ani sai yayi watsi da wannan haddata ta gudu, kuma ba banda haka baya kulawa da zuwa sallar jam'i, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar wannan hadisai shine irin wannan azabar ga mutumin da ya waɗannan laifuka irinsa za a yi masa a kabarinsa. Wanda yake ƙarya, irin waccar azabar bayan azabar da za a yi ta gama gari a cikin kabari, za a ware shi a ringa masa irin wannan azaba. Wanda yake sakaci da haddasa ta Alƙur'ani, ko ma mutumin da gaba ɗaya baya damuwa da karanta Alƙur'ani, kaga shi nasa ya fi wannan muni. Wannan fa wanda ya haddace ne ya bari haddata sa ta gudu. Bayan Allah, abin takaici ne, abin bakin ciki ne a ce mutum baya karanta Alƙur'ani. Wani ma ba karanta Alƙur'anin ba, ta da bakin Alƙur'anin ma bai iya ba. Amma idan aka zo ɓangaren boko sai ka ga yana turanci kai ka ce jikan Mangwafak ne. Bayan shekara 200 da ta wuce baya babu turanci a Najeriya, ko akwai? 200 years ago babu turanci a Najeriya. Amma shekara 800 sama da haka akwai larabci.
Ana cewa kamar da Shehu abin Muhammad Bello ya faɗa cikin littafin Infaqul Maisur fi Tarihi Bilad Takrur, tun wajen shekara 47 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu wasu wanda suka karɓi musulunci a yankin Kanem Borno. Ko mu nan zamanin Yusuf ibn Tashfin da Barbar suka fara shigowa 'yan kasuwa shekara ta 430, wajen shekara 1000 akwai musulunci, akwai addini, akwai larabci. Ta'allamu al-arabiyyata fa innaha min dinikum wa ta'allamu al-fara'id fa innahu min dinikum. Ku koyi larabci don addinin ku ne. Ku koyi larabci don addinin ku ne. Ku koyi larabci don addinin ku ne. Haka Sheikh Islam Ibn Taymiyyah cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim ya ambata daga Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda. Yana daga cikin abin da ya tabbata a hadisi cewa cikin manya-manyan abin da ke jawo mutum azabar kabari, Allah maɗaukakin sarki ya azabtar da shi, akwai jan wando. Abin da nke nufi da jan wando shine mutum ya bari tufafinsa su ringa wuce idan sawu. Da yawa muna wasa da wannan, muna ganin wannan ai na ustazai ne, sai na malamai ne. Ba wai cewa aka yi sai ka ɗaga tufarka ta zo zuwa kwabri ba, ba cewa aka yi sai, amma dai kada ka bar tufarka ta ringa jan ƙasa. Ko da ya ce wasu na cewa wannan ya shafi wanda ya yi haka ne bisa girman kai. Yadda lamarin yake a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi ya kasa abun gida biyu: akwai wanda ya yi bisa girman kai, akwai wanda ya ba bisa girman kai ba. Wanda ya yi bisa girman kai, manzon Allah yake cewa man jarra sawbahu khuyala lam yanzur Allahu ilayhi. Duk wanda ya ja tufarsa har ƙasa dan girman kai, Allah ba zai ma kalle shi wuraren gobe kiyama. Kaga wannan wanda ya dan girman kai ne. Amma wanda ya yi ba dan girman kai ba, shi dai kawai an ce ya daga kafarsa, ya daga kafar wandonsa, ya ki dagawa, ya bari ta wuce. To manzo Allah shine ya ce a kansa shi kan nasa da sauƙi. Wa ma asfala min al-izari tahta al-ka'baini fa fi nari. Duk abin da ya je ƙasa da idan sawu na tufafi, to me shi wuta za a saka shi. Wancan Allah ba zai kalle shi ba ne ba, wannan kuma wuta za a saka shi. Sai ka zaɓi wanne ya maka. Na biyu, na uku, akwai zina. Zina wannan mummunar ɗabi'a, mummunar halayya wacce tana ɓata al'umma, tana ɓata society. Domin in ka fara ta, wato ba wai kai kaɗai za ta shafa ba. In kai ƙarshe sai a yi da taka, in kai da ‘yar wani a yi da ‘yarka, in kai da matar wani a yi da taka. Inna zina dainun idza aqarrtahu kana alwafa min ahli baitika fa alami. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mai yin ta baya yi sai lokacin da yake yi an cire masa imani. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun. A hadisin dai da muka ja ɗazu, hadisin Samuratu ibn Jundub cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce: fataina ala mithla tanur fihi laghatun wa aswatun fattala'ana fihi فإذا فيه رجال ونساء أرى، وإذا هم يأتيهم لهب من أسفل منهم، فإذا أتاهم اللهب ضوء ضوء. قلت من هؤلاء؟ قال هم الزناة والزواني. Manzo Allah ce sai kuma aka je aka gwada mun wasu wanda ake masu azaba, su gaba ɗaya maza ne da mata, an ɗebe su an saka su a wani guri kamar tandun masa, irin abin da ake soya ƙosai ko ake soya masa, amma jibgege. Tunda kun san in za a azabtar da mutum, Allah kamar yadda zo a cikin hadisi, ba wai haka yadda kake za a azabtar da kai ba, sai Allah ya ƙara girmama halittarka, ya ƙara kamba halittarka. Wanda a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ɗuwaiwayen ɗan wuta ya kai tsakanin Aila da Makka, kamar kimanin tafiyar kilomita haka. Allah zai yi ka ɗirke ki, sai a jefa ka dan wutar ta samu abinci sosai. Amma aka dan jefa ka a wuta, wutar jahannama, me za ta samu da irin halittar ka wannan? Sai an girmama ka, sai a mai da kai a haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa sai muka ga wasu mutane maza da mata duka tsirara, wa idahum ya'tihim lahabun, sai kasan kuma muka ga gaba ɗaya irin bakin wuta da garwashin wuta, sai me, sai ci yake yi, yana ta haɓaka, yana ta tafarfasa.
Duk lokacin da bakin wutan ya ƙara ɗan ƙara tashi haka bau bau, sai su yi ihu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, su waye waɗannan kuma? Sai aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, humuz zunatu wazzawani, su ne mazinata maza da mazinata mata, mazinata maza da mazinata mata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana mazinaci ya shirya wa kansa, ya tsammata wa kansa irin wannan azabar tun a cikin kabarinsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba sai an je alkiyama ba. In an je alkiyama wata azaba ce ta daban. Ana maganar abin da zai fara lasa, ya fara samu tun yana cikin kabarinsa. Sannan cikin waɗanda ya zo a cikin hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa waɗanda za a musu azaba ta musamman a kabari saboda wani yanayi da abin da suke aikatawa a nan duniya. Akwai waɗanda suke killace dabbobi, su hana su ci, su hana su sha, kawai dan dai dabba ce sun mallaka, ba ta da bakin da za ta yi magana, ba za ta iya kaiwa ƙararsu ba, ba wanda zai iya hana su akan haka su cutar da ita. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yarda da haka ba, bai amince da haka ba. Zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema wa kowa yanci, har dabbobi, sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin ma'anar wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu turo ka ba sai ka zamto rahama ga dukkan kowa. Zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ne ga mutane da aljanu da duwar watsu da bishiyoyi da ƙwari da dabbobi da karashiya da komai. Ba wanda bai ci gajiyar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Dabbobi sun ci gajiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce a tausaya musu. Ko an duk da cewa shari'ar musulunci ta ba mu damar mu ci, mu yanka, mu sayar, mu dafa, mu ci naman su, amma cewa aka yi in za mu yanka su mu ringa kulawa da hakkin su, kada mu yi abin da za mu wulaƙanta su da tirsasa su da gallaza musu. Cikin hadisin Abu Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay, fa idza qataltum fa ahsinu al-qitlata, wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhibhata, wal yuhidd ahadukum shafratahu falyurih dhabihatahu. Cewa idan ɗayan ku zai yanka, ya tabbata ya wasa wukarsa dan ya hutar da abun yankansa, ba tare da ya wahalar da shi ba. Wani ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, idan zan yanka akuya sai tausayinta ya kama ni. Sai manzon Allah ce, wa shatu in rahimtaha rahimakallah. Akuyar ma in ka tausaya mata, Allah zai tausaya maka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya duba tarihin manzon Allah zai ga saniya ta kai kuka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan me ita baya kyauta mata. Manzon Allah ya nema mata yancinta. Raƙumi a shingensa, manzon Allah ya zo wucewa ta wurin yanda yake, ya buɗe baki ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Damo ya yi wa magana manzon Allah magana. Zaka alladhi qad kallamathu gazalatun wa dabbu kallamahu li halli wasaqi, sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kamar da cikin hadisin Jabir, ruwayan Bukhari da Muslim, wannan ba cikin hadisin Samrat ibn Jundub da na ambata ɗazu ba. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi kusufi a zamaninsa, kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya gwada masa abin da ake yi wa mutane na azaba, azabtar da wasu da ake yi a lokacin, ba wai a wuta ba, a kabarrukansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya gwada masa azabar sahibatul hirra, ma'abociyar kyan wannan wacce ta ɗaure ta bata ciyar da ita ba, bata kuma ƙyale ta ta je ta ci daga ciyawar Allah ba. Shi yasa malamai suka nassanta cewa yana daga cikin abin da ke jawo wa mutum azabar kabari, azaba ta musamman, shine cutar da dabbobi. Amma in ba haka ba, duk wani abin da yake sabo, duk wani abin da yake fasikanci, duk wani abin da yake sabawa Allah yana jawo wa mutum azabar kabari. Waɗannan wasu abubuwa ne na musamman waɗanda za su iya sa azabar kabarin da ake maka ta hauhawa, ta haɓaka, ta yi muni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe Da nake so na ambata a wannan gabar, ba wai dan shine abin da malamai suka ambata ba, akwai bashi. Abin da mutane suke wasa da shi. Asali a musulunci ba a cin bashi sai dole, sai inda buƙata. Kuma wanda ya kalli shari'ar musulunci, so ake yi a yi ƙoƙari a ga an raba masu bashi da bashi. Shi yasa a gurare daban zaka ji Allah yana kiran da a ci a bawa mai bashi taimako. Har zakka ma aka ce wanda bashi ya rushe masa aka a bashi ita. A cikin hadisi ruwaya Imamu Ahmad da Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya zo gurin sai ce, ya Rasulullahi, dan uwana ya mutu ya bar dinare 300, ya mutu ya bar ƙananan yara, sai ne niyyar in raba musu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, inna akhaka mahbusun bidainihi fadhhab faqdi anhu. Dan uwanka yanzu yana can a takure, an takura shi, an sa shi a gaba a kabarinsa, ya kasa jin sakat saboda bashin da ke kansa. In maza maza je ka ka biya masa bashin da ke kansa. Ya ce sai na je na biya, sai dai bashin wata mata da ta ce tana bin sa dinare guda biyu. Sai na zo na ce, manzon Allah, na biya duka, sai dai wata mata amma ba ta da hujja. Manzon Allah ce, je ka biya wannan ma, abin da ta faɗa gaskiya ne, ga shaidanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malamai sun, amma yanzu a wannan zamani bayan Allah, mutane har ma sha'awar cin bashin suke. Wasu maganinsu da muke yi mawadata, ashe ba mawadata ne na hakika ba, mawadata ne da bashi. Har ma ana ganin isa ne yanzu ka ci bashi. Har ma a wannan zamani hanya ake yi wa mutum a masa alfarma a bashi bashi. Me amfaninsa? Bashin nan kuma ko na mutum da mutum ne, tsakanin mutum da mutum ne, ko bashin da ka ci na gwamnati. Domin kwanda ka ci na mutum ma shi ɗayansa ne, na gwamnati kuma dukkan mutane suna da haƙƙi akan wannan abu. Domin dama waye gwamnati? Ai mutane ne. Yanzu dukiyar ƙasa kowa da kowa yana da haƙƙi a kai. Cikin hadisin Samuratu bin Jundub, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata yana daga cikin abin da ke jawo azabar kabari. Manzon Allah yake cewa akwai wanda ya ɗauki kayan ganima, kaya ne na gwamnati, sai ya sata. Algulul yana daga cikin abin da ake yi wa mai shi azaba ta musamman a kabari. Allah ce wa ma kana lin nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Bai dace wa annabi a ce yana kwashe kayan mutane ba. Jagoranci na gaskiya kenan, baya sama da faɗi da kuɗin mutane. Duk wanda ya ci kuɗin mutane zai zo da abin da ce da shi ranar gobe kiyama. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa Allah madaukakin sarki yakan wato samo dosa na wuta akan abin da ya sata, in kuɗi ne, in mota ne, in gida ne, shine zai ringa babbaka shi a cikin kabarinsa, au kama kala sallallahu alaihi wasallam. Kada in tsorata ku gaba ɗaya. A lokaci guda kuma akwai wasu abubuwa waɗanda ya kamata mutum ya riƙa, za su taimaka masa wajen rabuwa da kunci da azaba da ni'yasu da bala'in da za ka iya fuskanta a cikin kabarinka. Abu na farko, addu'a. Addu'a ta musamman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, kamar yadda zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen kowace tahiya ta sallarsa yakan ce, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, wa a'udhu bika min azabil qabr, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. Ba wani abu ne mai yawa ba, haddace abubuwa ne duka jumla huɗu ne. Bayan kayi tahiyya, kayi salatul Ibrahimiyya, sai kuma ka ce, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Ya Allah, ina neman tsari daga gare ka daga azabar jahannama. Kaga azabar jahannama ta daban ce. Wa min azabil qabri, da kuma azabar kabari. Wa min fitnatil mahya wal mamat, da fitnar rayuwa da mutuwa. Wa min fitnatil masih Dajjal, da fitinar masihud Dajjal.
Abu na biyu banda wannan shine yawaita ambaton mutuwa, yawaita tuna mutuwa. Mutuwa baka da bukatan dalili a Alkur'ani ko a sunna ko wani bayani mai gamsarwa akan cewa za ka mutu, ko akwai wanda ke shakan zai mutu? In ma wasu na ganin mutum baya mutuwa sai dai an samu wani tangarɗa a cikin tsarin halittarsa ko zubin jikin halittarsa sannan mutuwa ta zo masa, ko ma dai yaya ne ƙarshe zai mutu, tunda manzon Allah ya mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ba mu taɓa ganin kuma wanda aka ba shi jiran duniya ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa akthiru min dhikri hadimin lazzat, ku ringa yawaita ambatan mai rushe duk wani jin daɗi. Idan mutum yana yawaita tunowa mutuwa, zai saka shi ya yawaita tuba, zai saka shi ya ringa yin lissafi, yana da dara, yana bi a hankali, yana checkmating ɗin ayyukansa, yana ƙoƙarin ganin yana gyara makomarsa ranar gobe kiyama. Amma wanda gaba ɗaya baya tuna mutuwa, to wannan wanda Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗaya ya kwashe masa rabansa ne a gabansa, musiba ce. Wato yawan shi yasa kuka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce aje ana zuwa makabarta. Yanzu wanda yake zuwa makabarta, a ce ka je makabarta ka dawo, kaga kushewar mutane, kowa a kwance, kuma hakan bai sa maka wani abu ya canja a zuciyarka ba, ko ka tuna Allah ba, to wannan akwai alamar ayan tambaya gaba ɗaya a cikin me imaninka. Dan kun sani a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alamun yan wuta a duniya biyu ne: bushewar idanu da kafewar zuciya, ko bushewar zuciya da kafewar idanu. Bushewar zuciya ya zamto baka da tausayi gaba ɗaya, kai gaba ɗaya banda kanka ba wanda ba abin da in dai zaka samu zaka yi komai, ba abin da ya same ka, baka da tausayi. Manzo Allah ce man la yarham la yurham, wanda baya tausayawa ba za a tausaya masa ba. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayawa kadai Allah ke tausayawa. Ku tausaya ma waɗanda suke ban ƙasa, kuma sai wanda ke sama ya tausaya muku. To ba abin da zai jawo mutum irin wannan taushin zuciya, zuciyar mutum ta zamto cewa ba ta zamto ta yi tsatsa ba, kamar yawaita ambaton mutuwa. Abu na gaba shine ribatsi. Ribatsi ma'anarsa shine in akwai daular musulunci, ya zamto ku ne sojojin da za a tura waɗanda za ku yi gadon iyakar ƙasashen musulmi da ƙasashen waɗanda ba musulmi ba. Amma yana daga cikin abin da malamai suka ambata na ribatsi a wannan zamani shine a duk inda ka samu kanka ka ba wa musulunci kariya. In kai jami'in tsaro ne, ka san abin da za ka taimaka da aikinka ka ba wa musulunci kariya. In kai mawadaci ne, ka san abin da za ka yi da dukiyarka ka ba wa musulunci kariya. In kai malami ne, ka san nauyin abin da ke kanka da za ka yi ka ƙara bunƙasa lamuran musulunci, mutane su amfana su ƙara gane hanyar gaskiya. In kai talaka ne, kai ma akwai gudunmawa da za ka bayar, ka yi ribatsi. Amma babban ribatsi shine mutum ya fita ya kare daular musulunci, a sa shi a bodar musulunci, ya zamto cewa in za a kawo wa daular musulunci hari, su ne farkon waɗanda za su fara bawa daular kariya. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullu mayyitin yuhtamu ala amalihi illa alladhi mata murabitan fi sabilillah. Kun sani a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wanda shine hadisi na huɗu cikin littafin Arba'un Hadis, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada a hadisin aikinka na ƙarshe shine abin da za a ɗauka maka a matsayin aikinka na ƙarshe, shi Allah ke lissafi da shi. Kamar yadda zuwa hadisi manzon Allah ce innamal a'malu bil khawatim, ayyukan mutum na ƙarshe a rayuwarsa shi Allah ke lura. Shine ma'anar hadisin wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhulaha. Ɗaya daga cikin ku zai yi aiki irin na Ɗan aljanna haka a ganin mutane, amma hakikaninsa ba dan Allah yake yi ba. Har sai saura kwana kaɗan ko lokaci kaɗan ya mutu, sai Allah tona masa asiri, sai ya bayyana wa mutane cewa ashe ba dan Allah yake ba, sai ya mutu akan wannan abun, sai ya zamto shine makomarsa, ba aljanna ba, wuta. Na faɗa haka, na fassara hadisi ne da haka saboda shi wannan hadisi in kana so ka masa fassara, dole sai ka hada da hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi da ke cikin Sahih Muslim. Don haka ne malaman hadisi ke cewa albabu idza lam yujma turquhu lam yatabayyana khata'uhu. In kana so ka iya gane me abin da hadisi ke nufi gaba ɗaya, dole sai ka tattaro ruwayoyin. Manzo Allah ke cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannati fi ma yabdu lin nas. Cikin abin da ke bayyana mutane, yake bayyana wa mutane ne dama yana yi dan Allah ne, amma dama a hakikaninsa ba dan Allah yake nufi ba. Ma'ana dai ayyukanka na ƙarshe, manzo Allah ce kullu mayyitin yuqtamu ala amalihi, kowane mutum aikinsa na ƙarshe da shi ake cika masa, illa man mata murabitan, sai wanda ya mutu yana ribati. Shi kan ko ma menene kawai babu, ya tsallake wani abu. Wannan abun da yi, ya yi ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun fi sabilillah, fa innahu yunma lahu amaluhu ila yawm al-qiyamah wa yu'manu min fitnatil qabr. Ma'ana kowane mutum in ya mutu ana dakatar masa da aikinsa. Idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min thalath. Mutum akan dakatar masa da aikinsa. A manzo Allah ke cewa amma banda murabiti, shi wanda yayi ribati, shi kan aikinsa za a ci gaba da me, da jalauta masa shine, ana ririta masa shine, ana ta ƙara haɓaka masa shine har zuwa ranar gobe kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen hadisi manzon Allah ce wa yu'manu min fitnatil qabr, shine muhallin shahid. Kuma Allah zai amintar da shi daga fitinar kabari. Abu na gaba shine wanda ya mutuwar shahada. Wanda ya mutuwar shahada, ya mutu a fagen yaƙi, kamar da zo cikin hadisin Miqdam ibn Ma'adi Yakrib, ruwayan Imam Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa lishahidi sittu khisalin yughfaru lahu fi awwali daf'atin min damihi wa yura maq'aduhu min aljanna wa yujara min azab alqabr. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda ya mutuwar shahada yana da wasu siffofi guda shida, za a gafarta masa tun jinin farko da aka ya fara fita daga jikinsa lokacin da aka sare shi, gabanin ma ya mutu, jinin na fita, shi za a gafarta masa duk wani abin da yake na kurakuransa, a kuma gwada masa gurin zaman a aljanna. Wa yujaru min azabil qabr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a kuma abunan tsiratar da shi daga azabar kabari. Abu na gaba na kusa da na ƙarshe shine almudawama ala qira'ati suratul mulk. Yawan karanta, kullum mutum ya zamto ya dimanci karanta suratul mulk, suratul tabara, tabaraka alladhi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ka je karanta, koyi karatun addini, karanta. In ka karanta da translation ba karanta ba, translation bai karanta ba. Dan zaka je kana alhamd, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qur'ani, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Dole ka karanta alqur'ani da larabci. Ta'allamu alqur'ana wa a'rab, ta'allamu al-arabiyyata wa a'rabu alqur'ana fa innahu arabi. Kamar da Ata ibn Yasar yake cewa ku yi larabci, ku yi karanta alqur'ani da larabci. Saboda haka ko Fatiha ne kana alhamdulillahi rabbil alamin ko gairin mangaruba alaihim walan gali, ba larabci kai ba. Almudawama ala qira'ati suratul mulk ya tabbata cikin hadisin da Abdullahi dan Abbas ya rawaito, hadisin na aljami na Imam Tirmidhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hiyal mani'a hiyal munjiya tunjihi min azabil qabr. Dawwama ana karanta suratul mulk, hadisi ne ingantacce, mala Albani ya inganta shi, cewa hiyal mani'a tana kange mutum, hiyal munjiya tana tserar da mutum, tana tserar da mutum daga azabar kabari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba shine mutuwar ran juma'a. Wanda ya mutu ran juma'a ko ya mutu daren juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya tsallake fitinar kabari da azabar kabari. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min muslimin yamutu yawmal juma'ati aw laylatal juma'a Illa waqahu Allah ta'ala fitnatul qabr. Ba wani musulmi ko wani mumini da zai mutu ran Juma'a ko daren Juma'a sai Allah ya tseratar da shi daga fitnatul qabr, tambayar kabari. Domin wanda ya tsallake tambayar kabari, ana sa ran shikenan ba zai gamu da azabar kabari ba. Domin sai in baka iya amsa tambayoyin ne ba tun a karan farko a azabtar da kai. Abu na ƙarshe da na rubuta, ba wajen shi ne ƙarshe ba kaɗai, akwai wanda ya mutu da ciwon ciki, wanda ya mutu sakamakon ciwon ciki. Eh, gafata malam, kada ka damu. Sai wani ya ce da me wanda ya mutu da ba ce wanda ya mutu da ciwon baya ba? Ha kawai Allah subhanahu wataala yake yin abin da ya ga dama, ya zaɓi wasu ayyuka ya mai ba su, ya ba da bonus a kansu, mai da su masu tura yaran bello, wasu ya mai da su mashaya. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min nas, la yus'alu amma yaf'alu. Ba wanda ya sai tambaye Allah kan abin da yayi, ku ne za a tambaye ku. Shi yasa wani lokaci sai ga abu mai sauƙi sai a ce in ba haka ba, ba wanda zai shiga aljanna. In ba da irin wannan rangwamen ba, ba wanda zai shiga aljanna. Ga fata wallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wanda daga cikin ku wanda aikinsa kadai, a ce aikinsa shine ya sa shi ya cancanci shiga aljanna. Suka ce har kai? Ya ce eh, hanni ya Rasulullah, har ni, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, sai in Allah ya hada mun da rahamarsa. Saboda haka mu da muka zuwa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yan gata ne da Allah ce mana kuntum khaira umma, mu muka fi kowa daraja da matsayi. Ba da wasa ba ne ba, da gaske ne. A ba kwa gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam roƙon Allah fa yayi cewa ya Allah ya sanya rabin yan aljanna su zamto cikin al'ummarsa. Amma sai Allah ya ce wa manzon Allah, a'a, ba rabi ba dai, an baka 2 bisa 3, to sat na yan aljanna daga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaka iya gane haka idan ka bibi ta sauran al'ummomi da yadda aka mu'amalance su. Yanzu kun ga mu yanzu lallamar mu shari'ar musulunci take yi mutu ba. Duk abin da ya saka yanzu gafarta malam ya ce almajiri na zo kai wannan abun, fata ake yi ko mutane sa amfana su gane hatsarin da ke gabansu da inda suka dosa, su daddala su gyara na gyarawa tun gabanin aje kabarin. Ba haka ba? Har lallamar mu ake yi. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul, ce musu, ya ibadi, sun yi laifi ba, sun sha giya ko sun yi zina ko sun yi sabo. Maimakon a ce ya ayyuhal mujrimuna ko ya ayyuhal fusaqu ko waye, sai ka ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu, ce ya ku bayina alladhina asrafu, ba a ce wanda suka yi, wanda ba su kyautata ba. La taqnatu min rahmatillah, kada wani ya ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Mutum ya ɗeba tsammani daga rahamar Allah, laifin hakan ya fi girma sama da girman laifin. Yanzu mutum ya ɗauka wa ransa cewa shi ba zai samu rahamar Allah ba, yin hakan ya fi girman laifin zina, ya fi girman laifin sata, ya fi girman laifin ƙarya. Don Allah ce ba masu ɗebe tsammani daga rahamar Allah sai kafirai. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya, kowane iri. Ba wani zunubi a duniya nan da zaka yi Allah bai gafarta maka, babu shi. Ko shirka da kaji ana cewa ba a gafartawa, ana maganan cewa ba a gafartawa ne idan har mutum ya mutu yana yin ta. Amma in kai shirka a nan duniya ka tuba, Allah zai gafarta maka. Na faɗa haka ne saboda mu gane matsayin al'ummar, halin da muke ciki na al'ummar, kasantuwar mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ɗauki misali al'ummar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Mu duba in suka yi laifi ya suke tuba. Qur'ani ya ba mu labari, idan kana so ka tuba a zamanin al'ummar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai dai waɗanda suka yi laifi a tara su, irin yadda har yanzu wato barbashin wannan abin shine ake yi a coci coci, a yi wa mutane baptisma. Mutum in yayi laifi sai ga an tara su ana musu addu'a, ko aje ana dilmiya su a ruwa ko wani abu makamancin haka. Wadan dai a babu mu musulunci babu, ba sai ka je gurin malam ba. Ko akwai da malamin mu ya taɓa karantar da ko cewa in kun yi laifi sai kun zo kun faɗa masa laifin tukun na gabanin a gafarta muku? Amma da ba haka ba ne ba. Sai a tara mutane a fili, kowa ya ɗauki kayan faɗa, wani ya ɗauki gariyo, wani ya ɗauki mashi, wani ya ɗauki kibiya, wani ya ɗauki baka, a rincaɓe da faɗa. To wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara ya mutu, to shine wanda aka karɓi tubansa. Wanda kuma ya saurata har yanzu ba a karɓa ba dai.
Allah ya babu labarin haka a cikin Suratul Baqara. Wa idh ko wa idh qultu wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum. La gaba wa na'am, wa idh qultum ya Musa, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Abinda wannan aya ta karantar kenan. Saboda haka yan uwana, da wannan zamu ji cewa abin da ke gaban mu ba kaɗan bane ba, abin da ke fuskantar mu ba na wasa bane ba. Azabar kabari gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko a lokacin da aka yi kusufi, ranar da rana ta kisfe, Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin doguwar huduban da ya yi ya ce, laqad uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburikum. Hakika an yi mani wahayi na musamman cewa fa akwai jarrabawa da ke kanku a cikin kabarrukanku, akwai jarrabawa da ke kanku a cikin kabarrukanku. Akwai hadisai ingantattu bayan in ka haɗa hanyoyinsu gaba ɗaya, kamar yadda malaman hadisi ke faɗa, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa ayyukan ka a nan duniya su za su ringa zuwa suna taya ka zama da hira a cikin kabarrukanka. Wanda ya sallah, sallah su zo masa. Wanda ya ƙur'ani ya karanta shi, shi ne zai taya shi. Wanda ya sha giya, giya ta zo taya shi. Wanda ya zina, karuwa da zinan su zo su taya shi, da ɗoyin da ke cikin zina. Wanda ya sata, sata ta taya shi. Duk abin da ka yi shi zai ringa zuwa ya ringa taya ka zama a cikin kabarinka. Kuma azabar kabarin nan 24/7 ne, ba wai a ringa yi maka da safe ne da rana kawai, a'a, za a yi ta yi ne gaba ɗaya, kamar yadda azabar wuta take ne, ba lokacin da ake tsayawa. Saboda haka bayan Allah, lalle ya kamata mu shiga taitayin mu, mu daddara. Zance akan azabar kabari gaskiya ce, kuma ya kamata mu gane cewa ko da ma a ce mutuwa kaɗai, in aka mutu wata rayuwa ake da ta yi kama da rayuwar mafarki, wannan ma kaɗai ya kamata mutum ya shiga taitayinsa akai. Kamar yadda malamai suke faɗa cewa a cikin Ƙur'ani sai da Allah ya bi salo da hanyoyi guda 16 a hankalce don ya tabbatar wa mutane cewa tashin alkiyama da abin da zai faru a kabari gaskiya ne. Daga ciki akwai mafarki. Masanin ginin halittar ɗan adam da yadda wato abinan gaban jikinsa suke sarrafuwa da junansu, suke iya bashi kuzari ya rake iyan abin da yake yi. Ko akwai wani bincike da kuke da shi akan cewa ga yadda mafarki ke samuwa? Ko akwai wani bincike da kuke da shi cewa wa ke dawo da mafarki? Yanzu mutum zai kwanta barci, ya ga ya samu kansa a wani yanayi na baya da can, la'alla ko yana yaro ko a bujiro masa da yanayi yana samartaka, gashi nan wata matar da bai samu damar ya aura ba, ya gani gashi an yi biki, har ma ta tare, har ma sun kwana tare, har ma da asbahi su yayi wanka. Ba a samu haka? Kuma da Allah mutum ya tashi ma yana jin nishaɗi cewa ya ji daɗin da ake ji, misali in aka yi saduwa da mace a fili. Ko kuma wani lokaci ka ga a cikin mafarkin a razana ka, ka shiga cikin wani irin kunci da wani ni'asu da balbalin bala'i, ka ƙoro, ka shiga cikin wuta, ka shiga cikin tashin hankali, duk ka razana, hankalin ka ya tashi. La'alla har bayan ka farka kana da jin saurin wannan abu. Wa yake dawo maka da wannan abu in ba Allah ba? Akwai mai dawo maka da shi? Akwai mai dawo maka da shi in ba Allah ba? Ashe wanda yake dawo maka zai iya dawo maka da wannan, zai iya dawo maka da rayuwarka baki ɗaya. Kamar da Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani ya kafa dalili da yanayin damuna da rani da yadda shuka ke kasancewa a waɗannan lokaci guda biyu kan iya faruwar alkiyama ko da a hankalce. Allah cikin Alkur'ani ya faɗa cewa wanda Allah shine wanda yake sauka da ruwan sama. Bayan ruwan sama ya sauka, ya fitar da shuka ta yi yabanya, daga baya sannan kuma ta ƙone, Har rani ma ya yi, mai gona ya cire ta, ya ƙone ta, ya zamto kamar ba a taɓa yin ta ba. Amma ana ruwan sama sai kaga ta sake dawowa, ba shukawa ake yi ba. To wanda ya dawo da ita ɗin nan zai iya dawo da abu waɗanda suka gabata, ko ba haka ba? Kamar da hadisi ya tabbata a cikin littafin Imam al-Bukhari, al-Adab al-Mufrad, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu, komai na jikinsa ƙasa tana iya ci, in banda abin da kiransa tarquwa. Wani ƙashi ne a ƙugun mutum, ana kiransa larabci tarquwa, shine wanda ƙasa ba ta ci, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in za ta shin alkiyama, tunda kun san za ta shin alkiyama, za a yi wani gagarumin ruwan sama wanda daga nan ne mutane za su yi ta me fitowa, to za su dinga tofowa ne daga cikin abin da ya rage da a jikinsu. Haka ya zo a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaita. To wanda Allah da ya dawo da shuka, ya dawo da tsire, ya dawo da iri, ya dawo da abin da ya riga ya mace saboda kawai ya ɓuya cikin ƙasa, sai ya dawo ɗan adam. Bayan Allah, ina fatan abin da na faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladansa. Wanda na yi kuskure, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Ku yi haƙuri, bawa ne wanda yake mai laifi, mai zunubi, aka ce magana akan abin da yake kabari, shi ya fi cancanta ya wa'azantu da duk abin da ya faɗa gabaninku. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Mala ya mana nasiha a lokaci takaitacce, kuma nasiha gamammiya, shamila, mai albarka. Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi. Gaskiya abin da malam ya taɓo maganan wato ƙin biyan bashi. So da yawa yan uwa idan suka ɗauki bashi na gwamnati ko na manoma aka basu, ko waɗansu basussuka da gwamnati ta ware banki a riƙa karɓa, kaji waɗansu har suna alfahari da tinkaho da dukan ƙirji cewa, da bugun ƙirji cewa dukiyanmu ne, ba za mu mayar ba, dukiyanmu ne. Haka za ka ji wani yake faɗa ƙarara, yana alfahari kuma ya ci halal. To bashi dai, bashi dai, mun ji abin da malam ya faɗa. Hasali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka yi rasuwa aka gayyace shi ya yi wa gawan nan sallah, farko abin da zai tambaya, ana bin shi bashi? Idan aka ce masa e, sai ya bar gawan ya ce, "Sallu ala akhikum ko ala mayyitikum, ku yi wa gawanku sallah, ni ba zan yi ba." To ashe kaga bashi wani fitina ne, wani bala'i ne. Sai dai in wani ya ce ya lamunce, ya ce ya tabbatar manzo Allah zai biya, to nan ne manzo Allah zai ma gawan nan sallah. Kuma zai riƙa tambayan shi bayan an yi sallan an kwana biyu, ka biya? Ka biya wannan bashin? Mu duba rahama ta kabari mafa, mutum fa za a rataye shi fa cikin takura da damuwa da kunci idan ya mutu da bashi. Amma wallahi wani akan sayan waya kawai, wai wata new model ta shigo waya, wallahi sai ya ɗau bashi. Wani ya zamo masa ma jiki ne kawai, abinda bai kai ya kawo na lalurar rayuwa wanda ta kama dole in ba abin ba za a rayu ba. Amma ya ga mutum ya karɓi bashi, wani ya zamanto masa jini ma, kuma har an san shi da shi. Wani ma wallahi sai dai a bar wa Allah kawai. Kuma kana ganin mutum kuna mu'amala ku gaisa, ya san haƙƙinka na wuyan shi, amma la ko maganan shi baya yi. To mun ga dai hatsarin bashi, akwai matsala, abin da bai kai ya kawo ba. Hakanan yawan karɓan bashin shi ma can ƙin biya ne idan aka karɓa. Wannan kuma kaga kullum a tambaya, malam, a ofis ɗinmu an ce mu karɓi bashi, an ce mu karɓi bashi, za a ba mu gidaje mu biya, za a ba mu kaza, an bijiro mana da kaza, mu karɓi bashi. Kaga ana ta roƙon, ana ta tambayanka, ana ta tambayanka, bayan an san bashin nan ma a bayan shi bashin ne ma kuma har da ruwa in za ka biya. Wani kaga ya nace, ya nace, ya nuna maka ofis ɗinsu ne shi zai rasa. To man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min. Wanda ya bar abu don Allah, Wallahi sai Allah ya musanya masa mafi alherin abin da da zai karɓa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ka tsoraci Allah, ka bar abu don Allah ya hana, to wallahi sai Allah ya buɗa maka ƙofofi wanda ba sa misaltuwa, ya azurta ka kuma ta inda baka zato. To mu kiyaye wannan ɗabi'ar ta bashi, ba gaira ba dalili ne kawai ake karɓa. Wani zaka ga Allah ya jarrabe shi a rayuwa, ya ɗan sauka daga matsayin da da yake na arziki, amma wani ba zai taɓa yadda ya nuna ba, ya ce ba zai kunyata ba sai ya yi layya don ya saba kuma bai san a gane. Umra ma da ya saba zuwa da abokanansa da matan abokanansa su haɗu da iyalinsa, zai kinkimo bashi sai ya je, shi kar a asirin shi ya tonu, wai a san bai da shi yanzu fa wane shekara kaza baya zuwa umra. Ya karɓo bashin a matsayin shi na bashi, ba halin biya, kuma umran da ya je ɗin don riya ne, kuma bai da ladan kuma don a nuna ana da shi. Wani sa'i uba ya barwa ‘ya'yan shi jidali da wahala wanda bai taka kara ya karya, wanda bai abin nan bai kama dole ya yi wannan abun ba. To mu yi hattara da wannan ɗabi'ar. Haka ma fitsari da malam ya ambata, mutum zai zo kawai shi ko ina zan taɓa ruwa, zan kama ruwa, zan taɓa ruwa, zan kama ruwa, ko ina zai buɗe al'auransa, ko ina zai sake al'auransa, ba ruwan shi gaban mutane, gaban al'umma. Daga nan zuwa gadon bayansa zai fara ɗaga rigan a tsaye kafin ya zauna, komai nashi exposed. Bayan baya tsarkake kuma baya killace kanshi idan zai fitsarin. Kuma wajen fitsarin nan mutum ya riƙa lura wani sa'i a ina kake yin shi. In waje mai tauri ne, kamar siminti ne, kamar tile ne, zaka ga kana yi yana dawo ma, yana fetsuwa ne, yana dawo mutum. To duk irin waɗannan abubuwan, kamar yadda hadisi ya nuna, mai yin su rena su yake yi, sai suka zamanto masa wani abu. Malam ya yi maganan ɗaga wando. Ina jin wannan an yi maganan shi fiye da kima, mutane na rena shi. Kuma manzo Allah sallallahu ya nuna mafiya yawanci abin da ke halakar da mutum ya kai shi wuta, abin da mutum yake rena shi ne, wai kaman ba komai ba ne. Shi fa tunda baya zina, baya shan giya, baya sata, to hey ya ɗauka ai insha Allah don wando ya take wando wannan ba komai ba ne gobe kiyama. Kullum kaba'irul dhunub ɗin ake kallo. Kuma duk abin da aka danganta shi da wuta, ƙarshen shi wuta, to kabira ce, kabira ce, babban abu ne. Malamai suna cewa ma'aunin gane girman zunubi shine hanin wanda ya hanan. Wanda ya hanan zaka kalla. Yanda zaka san abu babba ne, to umurnin girman wanda ya umurnin zaka kalla. To saboda haka gaskiya malam ya taƙaita ni abin da ya shafi kabarin nan. Amma a taƙaice ga waɗansu baitutuka biyu da wani mawaƙi ya ce, walau anna idha mutna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idha mutna bu'ithna wa nus'ala indaha an kulli shay. Wallahi da in mun mutu ci kenan ba za a bar mu, to da mutuwa hutu ne ga mamaci. Amma wallahi ran da muka mutu za a tada mu, duk abin da kai daga lokacin da alƙalami balaga, alƙalami na taklifi ya hau kanka, za a tambaye ka har ran da ka mutu. Mutum nawa ne suke aikin gwamnati wata shekara 4 kawai tenuwan ta wuce ya sauka, amma idan aka zo aka tsai da shi ana bincikan shi. Akwai gwamnan da fa kuka na ga yana yi, kuka yake, kuma Magune ya kira shi. Mutum irin shi, mutum irin shi, kuka da takaici, ka ga mutum ya fita hayacinsa. To ina ga mutumin da Allah ya tsawaita rayuwarsa ya har shekara 80, a cire shekarun balaga, a ce duk waɗannan za a tambayi mutum. To akwai fa aiki. Wani ya ce, ama wallahi law alima al'anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu, laqad khuliqu li amrin law ra'athu uyunu qulubihim tahu wa hamu, Mamatun thumma qabrun thumma hashrun wa tawbikhun wa ahwalun izamu liyawmil hashri qad alimat unasun fasallu min makhafatihi wa samu wa nahnu idha umirna aw nuhina ka ashabil kahfi aiqadhun niyamu. Malam ya ce wallahi da ‘yan adam mutum ya san abinda Allah ya halicce shi domin shi, abinda ke jiran mutum, to da mutum ba zai iya sa haƙarƙarin shi akan gado har ya ji daɗin bacci ba, da ba zai iya sa abinci da abin sha a harcensa har ya ji ɗanɗanonsa ba. Saboda mamatun, yanzu duk wani wanda ka ga a cikin nan inda muke ɗin nan, ba abin da yake zaman jira sai mutuwa. Kuma yanzu ne ko an jima ko da daddare ko da safe. Ba abin inda an halicce ka, an haife ka da numfashi, to mutuwa kawai kake zaman jira a ko da yaushe. Mutuwan ma malaye mana bayani irin nau'in mala'iku, sai da Allah ya rantse da su. Ko manzon rahama ma yayin da ya ta suma a ciwon ajali, idan ya farfaɗa ce ala inna lil mauti la sakarat. Wallahi rantsuwa manzo Allah ce mutuwa tana da bugarwa, mutuwa tana da maye. Kuma Allah ce kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Az-zawq, wato mutuwa tana da ɗanɗano, special test. Ya test ɗin yake, Allahu a'lam, sai wanda ta zo kan shi. Domin Allah ce ba bai ce kullu nafsin mayyitun bane, sai ce dha'iqatul maut, mai ɗanɗanon mutuwa ne. To ya zare ran ma yake? Ya zare rai yake? Rana tattara ya bazu a jiki, mala'iku su fisge shi, kafiri su riƙa dukan shi a duwawun shi, suna dukan shi. Kuma kafiri ma miƙa mala'ika miƙa hannu zai ce fito da ranka da kanka ka bani. Akhriju anfusakum, akhriju anfusakum. Ya mutuwan za ta kasance jama'a? Wani irin mala'ika ne zai ziyarce mu? Sannan thumma qabrun, sai rayuwan kabari da malaya mana. Summa hashrun, sannan fitowa da tsayuwa a filin kiyama fa yana nan. Fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, a kawo rana mil 1, akwai tsallake siraɗi. Wa ahwalun, da abubuwa na ban tsoro na hatsari. Wa taubihun, da kuma misali a irin tsawatarwa mutum da abin nan da zai gamu da shi. Duka liyaumil hashri za su faru a ranar kiyama ne. Qad alimat unasun, waɗansu mutane masu hankali da tunani da suka gano ga abin da ke jiransu, fasallu min makhafatihi wa samu, suka tashi suna ta qiyamul laili, suna ta salloli, suna kula da khamsu salawat, wa samu, kuma suna ta azumi na nafila. Amma wa nahanu, mu a yau, idza umirna aw nuhina, idan aka umurce mu ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, he kaga mutum yana kallon ka a ido da idon shi kuru-kuru, ka Ashabil Kahfi, kamar yadda idon Ashabul Kahfi yake buɗe, kai baka ganewa yana jin ka ko bacci yake oho. Sai ka gama tafsiri ka ce wailul lil mudaffifina, kana zuwa kasuwa sai a tawaye maka mudu. Har yau abu ɗaya, shekara da shekaru da muke ji a tafsiri, har yau ba abin da ya canza a kasuwanninmu. An sauke ƙur'ani tun zamanin su Abubakar Gumi, Allah ji kanshi, tun su malamai su Ja'afar, kasusuwan tafsiri a gidan wani, a gidajenmu babu iyaka. Amma wallahi mutum yana ji abun mamaki, yana jin wa'azin kuma a shagon shi kuma yana tawaye mudu, kuma yana algish, kuma yana rantsuwan ƙaryan. Wa'azi fa ya shiga ko'ina ya ratsa, matsalan aiki. To Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya shirye mu, Allah Ubangiji wato ya raba mu da dukkan abin da ke hana mu responding zuwa ga wato zabura zuwa ga umarnin Allah subhanahu wataala. Malam, ba tare da ɓata lokaci ba, akwai tambayoyi guda guda huɗu a karamakalla. Na'am, ka karo mai? Malam, an karo ma biyu. Na farko ya ce menene hukuncin yin hoton mamaci domin tunawa da shi, akramakallah?
Hotonsa da yana raye.
Ya hoton shi dai a yi katon enlargement a ajiye. Akwai wani yayi ma yanzu in an je kabari haka an binne, sai a yi haka a ɗauka da kabari.
Selfie, malam.
Selfie, selfie.
To, wato hukunce-hukuncen sun kasu abin nan. Amsa ga wannan tambaya dole za ta kai ta asilin ta kamar haka. Farko, matsayin hoto in generally, hoton da muke ɗauka, shin haramun ne ko yana daga cikin hotunan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa ranar gobe kiyama za a turke waɗanda suke yin hoto, a ce musu su ko ne masu koyi kwaikwayon Ubangiji, ko ku rayar da abin da kuka mai ku busa musu rai? Wani matsala ce wacce ke khilafiya, kamar yadda ku sani cewa matsala ce da malaman musulunci suka yi saɓani a kanta, a musamman a wannan zamanin. Zan ba ku misali, malamai na guda biyu, Malam Jafar da Malam Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Malam Jafar yana da fahimtar cewa hoto haramun ne, amma idan guri yayi guri yakan ɗauki hoton. Ku yi haƙuri, ni almajirinsa ne ko, saboda haka na san wasu abubuwan da ba ku sani ba. Malam Sani Rijiyar Lemo kuma tun asali shi bai taɓa yadda da cewa hoto haramun ba ne ba. Saboda haka shi ya saka kamar yadda ya haka ɗin nan, haka malaman mu suke. Malam Albani da waɗanda irin su Bin Baz suna da fatawar cewa hoto haramun ne, yayin da Malam Usaimin yake da sassauci akan lamarin hoto ba kamar nasu ba. Don Malam Albani na cewa wannan hoton yana da jiki ko bai da jiki, yana da inuwa ko bai da inuwa, wanda aka kwarzana ne ko wanda aka ɗauka da na'urar ɗaukan hoto, duka bata ne kuma haramun ne. Amma gaskiyar lamari, a tawa fahimtar, ku yi haƙuri, iya fahimtar da na yi wa shari'ar musulunci, hoto da mutane suke ɗauka yau da kullum, musamman a wannan zamanin, ba zai shiga cikin hanin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani mai tsauri ba. Domin kalmar sura kalma ce wacce ke tana haɗa abubuwa da yawa, tana haɗa abin da aka ƙwarzana shi, tana kuma haɗa abin da misali aka gan shi wanda asalin abin ne, kuma shi ɗin aka sake kwafa ko shi ɗin aka hanga. Yanzu misali, ai madubi in ka kalle shi, abin da ke cikinsa sunansa hoto, ko ba za a ce kallon madubi haramun ba ne ba. Kuma kai karan kanka ɗin, wato kai karan kanka a jikinka, a shari'ar musulunci ta kira shi mai hoto. Almuhim dai bana so in tsawaita, matsala ce wata ke mai khilafiya, ba dole ba ne ba a garin gyaran gida sai in tsora idanu. Matsala ce da malamai suka yi saɓani a kai. Amma gabar da yanzu aka yi tambaya akan maganan hukuncin ajiye hoton mamaci ko girmama hoton mamaci, ko yadda ake yi yanzu a ɗauki gawar mamaci a ringa sakawa a social media, kuma wani da makarar zai haɗa ya yi selfie ko ya haɗa da kabarin ya yi selfie. Kamar da malamai suke ta ambatawa cewa wannan mummunan abu ne, mummunan ɗabi'a ce, kuma wani abu ne da ya ci karo da manufar da ya da manufar da ya ci karo da tsarin da musulunci ake so ka mu'amalanci gawa. Galibi hoto wani abu ne wanda ake yin sa don nishaɗi, alamar farin ciki ne, alamar jin daɗi ne, alamar tunawa ne, yayin da kuma shari'ar musulunci ta sanya alaƙa tsakaninka da gawa ka razana. Shi yasa aka ce in ma za ka raka gawa ka ringa binta, ba wai ka wuce daga wata ringa binka ba, don kana tafiya kana hanganta, kana tuna cewa kai ma wata rana kai ne wannan, kana cikin wa'azin har ka je zuwa mai zuwa ga makabarta. Yayin da wanda suke yin tsarin selfie da ake dubba wannan abu, idan kuma aka je makabarta, babban abin da ake so mamaci ya ribata da ziyarar da wannan rakiya da aka masa shine a yi masa addu'a, kamar da muka ji a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. To amma yayin da aka koma selfie kuma haka gaba ɗaya an mai da hankali akan wannan abun ba akan me. Sannan kuma akwai rashin mutunta gawar musulmi, mutunta gawar musulmi, don ai gawa ba wanda zai so ba, duk da musulunci ya ce a girma mata, shi yasa ya ce a wanke ta, shi yasa a ce a saka ta a cikin lifafa, yasa a saka mata turare, a kimanta ta, a je a raka ta, a yi mata addu'a. Yayin da in ka bata a irin tsari na yanzu a social media tana yawo kullum, wato ba a mutunta gawar ba, ba a darjanta ta ba, ba a kimanta ta ba. Ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi cewa wanda ya karya kashin ko kashin gawa kamar ya karya kashin mutum ne wanda yake mai Rayayye. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga hatta makabarta cewa aka yi ba a so a ringa tsallaka kabari da takalmi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani, ya sahibar asibitiyati ikhla'na alayka, cewa cire takalminka, saboda guri ne na nutsuwa, guri ne na tuna lahira, ba guri ne na gwangwajewa ba. Annabi da ce aje makabarta ba ya ce aje ayi selfie ba ne ba. Manzo Allah ke cewa kuntum nahaytukum an ziyaratil qubur, al'ana zuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Da na hana ku zuwa makabarta, amma yanzu ku je makabarta, fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, hakan na tunatar da ku lahira. Kai kuma kana tunatar da kai nishadi, kana sakawa a social media. Akwai rashin girmamawa, akwai rashin mutuntawa, akwai rashin karrama gawar musulmi irin yadda muke ganin yanzu ake yi. Ko ɗaukar hotonta a yi mata da mata sallama, balle kuma ɗaukar tsingar gawar haka, balle wani ɗauko ta a cikin kabari. Irin waɗannan abubuwa, illan da ke jawo wa mutane shine idan aka sawa mutane suka saba gani, suka saba mu'amala da abun, to sai wannan tsoratar wanda damuwar da wannan girman gawa da kabarin duk sai ya zube. Ba komai ne ya saka malam musulunci suke ta magana akan idan aka zana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaji an fito ana ce ana bawa manzon Allah kariya, ana gwada bacin rai, ana gwada fushi, ana cewa ba a kyautata mana. Ba komai ba ne ba. Waɗancan mutanen da suke zana manzon Allah so suke su dragging ɗinmu kamar yadda suka zana annabinsu. Daga zaran an ce Annabi Isa, hankalin mutum zai tafi zuwa ga wani mutumi mai ɗan bante wanda aka rataye shi a jikin, aka tsile shi a jikin wani katako haka, ya ɗan yi lakaf ko ya yi lako, shi ne kake tunawa annabi, saboda an riga an zana shi, haibar sandu an riga ya an rage masa. Idan muka bari ana zana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarshe sai ya zamto hankali daga zaran an tuna manzon Allah nan yake nufata. To ya kamata bayan Allah mu girmama gawawaki mu, ga abin da shari'a ta ce abin musu shi ya kamata mu yi, ba irin abin da ake yi yanzu a zamani ba. Allah ya kiyashe mu.
Tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum malam, zan iya gina masallaci na ce ladan a bawa iyayena ko da suna raye?
Kamar yadda malamai suka ambata, idan mutum ba wani wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, ba wani wanda zai iya ma wani aiki.